Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Al'ummar mu ta Nijar, barka da yau, barka mu da wanga lokaci da muke ciki. A gurguje, ina ɗan sako da nake son in isar, kuma insha Allah ƴan uwa ku yi ƙoƙarin wannan sako ya shiga ko ina. Akwai sako mai mahimmanci wanda nake son isar da wani mawaƙi na Najeriya, insha Allah. Amma kafin in isar da sako na, sai na ɗan ƙarin bayani kai tsaye dangance da hitowar da shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani, General kenan Abdurrahman Tchiani, yayi kwanan baya. Ya kwatanta ma mutane kamar irin ƙasashe da waɗansu da kenan suna ta haɗe kai da ƴan ta'adda don a zo a tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. To abin da nake so in ce a nan, ƙasashe maƙwabtanmu, ku san da cewa ku talakawa al'umma kenan, shugaban ƙasa Tchiani ya yi haka ne don ya sanar da ku abin da shugabannin nan ku suke nan suna yi. Paske ba ku sani ba. Paske bayanin da ya hiddo bayanai ne na sirri ne, na sirri ne da kuɗinka ma ba lalle ba ne ka samu. Tunda abinda an shugaban ƙasar Faransa ma yake ciki a ɓoye, sai da General Abdulrahman Tchiani ya hito ya gaya ma duniya. Saboda haka yau hukumar mu ta Nijar mai kulawa da bayanai na sirri, yau ina yin ta tsone ma ƙasashen duniya ido, kuma hankalinsu ya tashi dangance da ganin irin bayanai da ita wannan hukuma ta hissuwa. Paske abin yana da ban tsoro, abin da kake nan duk kana shirya mugunta da komi, kaga kuma wani ya zo ya gaya ma duniya. To a taƙaice dai shi General Abdulrahman Tchiani ya yi haka ne don ya sanar da ma duk wani wanda ke da wata niyya, wata anniya ma ƙasar mu, su san da muna da labari, ƙasar Nijar tana da labari. Kenan tun da kingin wuri su jaye hannuwansu, su sani inda dare ya musu. Paske wallahi ba ku sa ni rantsuwa ba, saura kaɗan za ku gani abin mamaki cikin Nijar. Paske General Tchiani da bayanan da suke nan suna hitowa, suna nan suna shirya wasu mayyan-mayyan makamai da za su shigo a cikin Nijar. Billahi lazi, duk ƙasashen ga makwabta, duk ƙasar da ta yi ƙyat ta ce ta yi ma Nijar wani abu, wallahi za ku ganin tashin hankalin da ba ku taɓa gani ba. Billahi lazi, shirin nan da kun ga sojojin nan na Nijar suna yi, wani babban shiri ne suke yi da duk wata ƙasa, ba ɗan ta'adda ba fa. Wallahi su waɗannan ƙasashen idan ba su bar abin da suke yi ba, za su ganin abin da ba su taɓa tsammani ba. Dan shi ne ya fito ya yi ma duniya bayani. Al'ummar ƙasashe ku sani, ku al'ummar Najeriya da duk ƙasashen da kun kai ya san iya kiran ya, wallahi ku sani, ku tashi tsaye, waɗannan shugabannin azzalumai ku san matakan da za ku ɗoka ku raba kanku da su, kar su tai su jayo abin da za su nutse ku, ku duka, ku duka, surtout ƙasar Najeriya, surtout ƙasar Najeriya, surtout ƙasar Najeriya. Wallahi ƙyan Najeriya, abin da nake gaya muku kiyaye. Saƙona a taƙaice zuwa da mawaƙi Rarara. Na yi ya ba da kwana 20 da cewa shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya fito ya jaye ya nemi gafara, in ba haka ba zai fara waƙoƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Rarara, in kwana 20 sun kai cif baka fito ka fara waƙoƙi ba, uwarka da jina ta aihe ka. Ba kaga kana cikin Nigeria ba? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? To in kwana 20 sun ka cika, Rarara, ka fasa, wallahi uwarka da zina ta aihe ka. Abinda zan cewa kenan, ban da wani bayani. Al'ummar Niger, ku tura mai kuma ku gaya mai wane ne ya yi wanga bidiyo. Ni ban gaya mai ko ni wane ne, amma ku gaya mai, ku tura mai ya san abin da yake na yana yi. Niger ba tasu bace, bai da halaka da Niger, ya san abin da yake na yana yi. Kuma na yi yana cewa wai in Abdurrahman Tchiani milki yake so ya to sa, wacce ma shi milki yake so balle ya to yi siyasa. Gyara ne sun ka zo, ɓanna ce, abu ne sun ka an ka ɗoka hanya wadda za ta nutse ƙasar mu. Sun ka duka sojojin Nijar, duka sojojin Nijar suka haɗe kai domin su tsaida duk wata mugunta da wata cuta da ake ma ƙasar mu ta Nijar, dan a kawo haske, a kama al'umma haske cikin ƙasar su, a tsaida komi da wanda zai cuta ma al'umma, a gyara hanya wadda ta kamata. Baƙin siyasa ba ne, ba sa cikin siyasa, sojoji ne, ƙasa da al'umma ɗai sun ka sani, ba su san komai ba. Kuma ka tambayi su waɗannan sojoji naku, sun san ko su wane ne waɗannan mutane. Abin da zan gai kenan a taƙaice akai. Salamu alaikum.